Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi farin ciki da wannan yanayi na lokacin da Ubangiji Allah ya kawo mu, wato wannan babban rana na sallah na shekarar 2026. Muna yi ma jama'a barka da sallah, kuma muna fata Ubangiji Allah ya maimaita mana, Ubangiji Allah ya ba mu dukkan ladan da ke cikin wannan sallah. Ubangiji Allah ya kaɗe mana fitina da lafiya da zaman lafiya a ƙasarmu ta Kamaru. Kuma muna daɗa jawo ma wato matasanmu hankali da cewa su nutsu. Wato sallah abu ne na raya addini kuma na raya musulunci, ba na raya al'adun banza ba. Wato yara su kula, iyaye kuma su kula, saboda akwai yaran da suke tafiya wasanni na banza, suna tafiya gidajen rawa da sauransu, su ɗauki kuma babur suna wasa har ya zo zuwa a je a rasa rayuka da sauransu. Sa muna kiran yara da a kula sosai, a yi ma yara nasiha cewa kar su je su shiga yanayin da za a zo iyaye kuma suna nadama. Muna farin ciki da wannan rana da Ubangiji Allah ya nuna mana, Allah ya maimaita mana. Iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah sa sun cika da kyau da imani. Mu ma idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Allah ya ba da mai ƙasanmu lafiya, kuma muna masa shi ma barka da sallah da iyalan shi da dukkanin su autorités da manyan sarakunan gari gabaki ɗaya da manyan wato gwamnati, su gouverneur da su préfet, sous-préfet gabaki ɗaya, muna musu barka da sallah, kuma da al'umma ta jama'a musulmai na Douala da nan Kamaru da kuma duniya gabaki ɗaya, barka da sallah. Allah ya maimaita.